Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadithi sahihi cikin Sahih Bukhari yayi ishara zuwa ga waɗannan mutane kafin ya bar duniya. Yace: "Inna Allah la yantazi'u al-ilma intiza'an yantazi'uhu min an-nas, walakin yaqbidu al-ilma biqabd al-ulama, hatta idha lam yubqa 'alimun ittakhadha an-nas ru'usan juhalan fasu'ilu fa'aftau bighairi ilmin fadallu wa adallu." Allah madaukin sarki bai ɗaukan ilimi kwacewa daga kawunan mutane daga doron ƙasa, amma yana ɗaukan iliminsa ne da kashe malamai. Hamshakin malami wane ya faɗi ya mutu, malami wane ya mutu, babban malami wane ya mutu, har sai malaman sun ƙare, sai ya saura jahilai. Sai amawa su riƙi mutanen nan jahilai masu fatawa, a yi ta tambayar su, suna ba da fatawa ba tare da ilimi ba. Kusan wannan shi ne halin da muke ciki a yau, wanda za ka iya cewa wannan shi ne malami wanda ya ƙoshi da ilimi, wallahi da ɗaya. Ku bari ganin irinmu muna karantarwa, wallahi almajirai ne. A gurin ku ne kuke cewa malam malam. Yanzu mun je gurin malamanmu, a ƙasa haka muke zama, muna ladabi sosai.